Yayi da an kaɗa gangan siyasa da yanzu ake ribatan samartakan matasanmu don su zo a yi harkan banga siyasa da su, a zo a yi satan akwati ko a yi wani abu. To muna jan hankali zuwa ga wannan matasan da nasihu masu mahimmanci a matsayinsu na 'yan uwanmu wa musulmi. Kowane matashi ya yefa ma zuciyar shi ruwan sanyi. Ba hana ka kai ra'ayin da za ka yi ra'ayi cikin 'yan siyasan da kake ganin cewa su ne mafita gare ka da al'ummarka ba. Shi yasa abin da muke kallo a koda yaushe, kowa fa ya daina duba kansa kai kadai, shi kadai. Kowa ya riƙa duba maslahar al'ummarsa da kuma addininsa. Ita ce awwal wajibin da ya kamata kowane musulmi ya riƙa duba a lokacin da yake ganin ɗan takara sun tsaya. Duk lokacin da aka samu musulmi da kafiri, to kowa ya raja akan musulmi. Duk lokacin da aka samu musulmi da musulmi, to a duba wa yafi wa, a duba wa yafi adalci. Idan an samu adilai, sai a duba, in dukansu adilai ne guda biyu, sai a duba wa yafi wa. In dukansu mugaye ne, sai a yaya? Sai a watsar da su, ko a duba wanne ya fi sauƙin mugunta? Sai a duba wanda ya fi sauƙin mugunta, sai a yi ƙoƙari, sai a haɗa da addu'a, ko ba haka ba? Amma matasanmu da suke harka ta bangan siyasa, ku ji tsoron Allah. Siyasa ba hauka ba ce, siyasa ba cin mutunci ba ne. Kar dan wani baya ra'ayin naka ka ci mutunci shi, ka zage shi, ko ba haka ba? A daina wannan. Kar bare ma har ka kai ga zubar da jininsa ko ɗaukan makami. Duk wannan muna cikin wata musiba a ƙasan da muna da buƙatar mu makama karatun tanasu. Ba ma buƙatar mu zubar da jinin junanmu saboda wane. Wanan nan gashi nan ku kuna zaune a ƙasan nan shekara ko mu ce wata da watanni kuna zaune ba makaranta, duk jami'o'i a kulle. ‘Ya'yansa suna can za su gama jami'o'insu, sai dai ka ji wani ya tafi can ya je graduation na yaron shi, ya gama jami'a, ya gama PhD, ya dawo. Duk kuna gani a media. Ku kuma a nan ya zo ya tara ku, ya ba ku gariyo da koken da waye waye da kodin, ku zo ku dinga sauke shi akan ‘yan uwanku. Duk wanda za ka yi ra'ayinsa, ka yi ra'ayinsa bisa hankali da tunani. Kar ka yarda ya ɗora ka akan abin da bai dace ba, domin duk wanda ka zubar da jininsa, to Allah sai ya tambaye ka kan jininsa da ka zubar. Kuma wallahi baka da amsar da zaka ba ma Allah. Duk wanda ka ci mutuncinsa akan wane, saboda kawai kana son wane, shi baya son wane. Shi wane da kake so annabi ne, sahabi ne? Ai ba annabi ne, ba sahabi ba ne. Ka yi ra'ayinsa, shi ma ya ra'ayi. Ba abu ne wanda za a zo a riƙa cin mutuncin juna, a zo har ga a zo a ɗau makamai. Suna nan kowannen su ya wasa wuka, zai fitar da kuɗaɗe ya ba ma 'yan sara suka su ci gaba da abin da suke yi. Ku je ku sato mana akwati, ku je in kun ga za a yi kayar da muku hargitsa wajen. Kuma nawa za a baka? 5,000. Ba wani abu za a baka wanda zai magance maka damuwarka ba. Haka ku daina wannan abin matasa, kar ku yadda a yaudare ku a wannan lokaci a zo a sake tayar da fitinar da za mu zo muna da na sani a kanta ba. So haka shine shawarar da muke bayarwa. Kowannen su yanzu daman da yake amfani da shi shine yanzu ya kusa ya samu haɗin kanku. Da zaran ya ci mulki kuma fa, lokacin kuma ba ruwan shi da ku. Jama'a, kun fahimci wannan abin da kyau? To saboda haka muna kira ga matasa kar su yadda su shiga bangan siyasa. Ba mu hana ku ku yi siyasa ba, ko ku yi duk wanda kuke so ku yi ra'ayinsa, amma kar ka yarda saboda wane yau, wanan nan da kake ganin cewa shi ne kake so, wane ba ka son sa, saboda gobe wannan wanan da wanan na sama za su iya haɗuwa su yi me? Yau in ya koma wannan jami'a, sun shirya ko ba shirya ba? Yanzu idan na baka labari misali, yanzu ba ga Shekarau ba, ga Kwankwaso, ga Shekarau, Shekarau yana wancan fatan, ana ganin kaza kaza, mutanen Shekarau ba sa san Kwankwaso saboda yana tare da wa. To yanzu kuma gashi sun zo sun haɗe da wa. Yanzu kai kuma ka ci mutuncin wancan, ka zagi wancan, ka yi blocking ɗin wannan a Facebook saboda wane, yanzu kuma sun zo sun haɗe. Yanzu ya za ka yi? Kuma za su hau, kuma dole ka haɗu da shi, unguwarku ɗaya, ‘yan uwanku ne. Haka ina jan hankali ga matasa su yi a hankali, su kula. Suna nan 'yan siyasan nan suna nan suna ƙara tunzura lamura. Wani idan ya ga cewa ba zai kai labari ba, sai ce da in kasa kai labari gamma kowa ya rasa, sai a tada fitintunu. Idan fitintunu sun yawa, su haye jirgi su ba ƙasan, su bakku cikin musiba. Kuma haka ba ne? Haka ka tsaya kai hankali. In za ka je kai zaɓe, ka je kai zaɓe. Wani ina son ka, shi kenan, wa mutuwa tashi. Wannan nan ma ganin shi ma wannan ma ya za maka aiki. Ba haka ba ne? To nasiha ta zuwa ga matasa kenan, a ji tsoron Allah, kar a yi bangan siyasa. A dai abin da ya dace, kowa wanda kake so ka zaɓa, ka yi addu'a.
Ko ba haka ba? To da ke so ka zaga ba kai addu'a. Eh, mu ma addu'an za mu yi da tunanin wanda muke so mu zaɓan, ko ba haka ba? Amma muna fata Allah ta'ala ya kama da shugabanni na gari. Duk wanda za su ɗauko, ko waye zai ɗauko daga can ne, mataimaki ne, waye, kowa ma za ka ɗauko, muna so Allah ta'ala ya kama mana wanda zai mana amfani. Eh, wannan shine fatan mu a kodayaushe. Saƙonni suna nan tafe insha Allah ta'ala. Yanzu ne muna jira dai mu ga bodar da za a ci gaba da sauka. Duk lokacin da aka sauka a wata boda, mu kuma muna da abin da za mu faɗa kan bodan nan insha Allah ta'ala. Allah ya mana tawfiki, Allah ya datar da mu. To saboda haka nan za mu tsaya, sai zuwa kuma sati na gaba sai mu tashi famar ragiba gairar jama'a insha Allah, shafi na 16. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yana da daɗi. Akwai siffofin shugaba a musulunci. Shugaba ya zama na Allah, ya zama yana da lafiya gigirgir. Idan ka ga mutum baya da lafiya, kauce ka bashi wuri. Duk wanda baya da lafiya, kauce ka bashi guri. Babu abin da zai iya wa kansa bare ya maka. Mu a ka'ida ne mu samu mutum lafiyayye, sannan kuma yana da ƙarfi, sannan amintacce. To kaji, yarinya ce fa mace, 'yar gidan Annabi Shu'aibu, take cewa ya abatista ajirhu, ya baba, ina ba da shawara, wannan mutum Annabi Musa ka ɗauke shi aiki. Baba, ɗauke shi aiki. Saboda me? Inna khaira manista ajarta, mafi alherin mutumin da zaka zuba kuɗinka ka ɗauka aiki baba, alƙawiyu, mai ƙarfi, al'amin, kuma amintacce. Hai malam, duk wanda ya mulki baya, in ka auna shi ka auna, zaka ce kai, in na shiga hannun wannan na shiga uku. Don haka mu yanzu 'yan Najeriya, abin da ke gabanmu shine addu'a. Wasu irin zakoka ne suka ta samu gaba, babu ɗaya na zaɓe, sai dai ka duba wanda ya fi sauƙi sauƙin sharri ka faɗa mai, domin idan sharri biyu ya haɗu, ka duba sharri mai sauƙi ka faɗa mashi. Wannan shine. Ko da alheri biyu ya haɗu, ka duba wanda alherin alheri, alherin da ya fi alheri zama alheri, sai ka zaɓe shi. To yanzu ka duba ka gani, ba yadda za a yi a ce maka mutum na kyarma, a ɗaura mai nauyin mutum miliyan 2 ya ɗauka, kyarma yake, wallahi ba ta yiwuwa. Kowa ya san gaskiya, to amma kaucewa gaskiya ake yi. Mu ko gaskiya a wajenmu shine abincinmu na ci, shine ruwanmu na sha. Ko da rayukanmu za su fita, dole mu gaya wa kanmu gaskiya. Ai ba wai an rasa marasa masu lafiyan ba ne, ba a rasa ba, kawai tsabagen son zuciya ne. To kaji, wasu fa suna gwamnati tun ba a haife ni ba. Ni mai magana, tun ba a haife ni ba suke gwamnati, har yau ba su bari ba. Har yau tun ba a haife ni ba suke gwamnati. Yanzu an haife ni, ni ma na haifa, wanda na haifan ya balaga. Malam, magana ba karama ba ce. To kaji, eh, ko da cewa kai ni ba ruwana da zaɓe, dalilin haka mutumin ƙwarai ya faɗi, ka taimaka wa ɓanna. Ko ni ya ce ni kai duk wanda ya ci ma duka ɗaya ne, ba ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne. To kaji, ba ɗaya ba ne. Da an haɗa mutum biyu, ɗaya sai ya ɗaran ma ɗaya, ko yaya ne. Eh, ko kuma ka je ka yi bangar siyasa, ka taimaka wa azzalumai, ku sassari bayin Allah, ku kashe su kamar yadda ake yi. Wannan yana daga cikin abin da muke jan kunnen matasanmu. Kada wani mutum i tura ɗansa Ingila, kai kuma i baka ƙwaya, i baka adda, ka tafi kana karta titi kana ihu, ya baka 2,000. Ya mai da kai wawa, ya mai da kai sakarai. Ka san abin da kake. Allah ya gyara zukatanmu. Kowa in ya taro, kuma mun sha faɗin wannan, ‘ya'yan talakawa da kuka bari suna yin baban bola, da waɗanda suke talla a titi, da waɗanda kuka sa strike na ASUU ya zaunar da su a gida, nan gaba ba za su bari ku zauna lafiya ba, kuma 'ya'yanku ba za su zauna lafiya ba. 'Ya'yan talakawan da kuka hana karatu, to kaji, eh, 'ya'yan talakawa da kuka hana su karatu, kuka hana su yadda za su yi rawan gaban hantsi, nan gaba kana da kuɗin, to samun duniyar ɗan tsako ba samun duniyar ba inda za a zauna ci. Mu je zuwa, ba dai nan Abuja ka ɓoye ba, idan bala'i ya tashi za ka airport, na airport ɗin za su tare ka su kwale ka. An kusa zuwa wurin. Mu je, sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba iso ba. Eh, muna faɗa muku cewa matsalan rashin tsaron nan ku yi maganinta. Kun ɗauke ta siyasa ko? Ko ba haka ba? Rashin tsaron nan an siyasantar da shi. Wallahi waɗancan mutanen, na faɗi wannan ya fi a ƙirga, ba za su yadda a ta musu kisan kiyashi ba, ba za su yadda ba. Sai mu To kaji, wai duk mutanen da ake kashewa, ka ji wani abu don girman Allah, duk al'ummar da ake kashewa a arewacin Najeriya, akwai ran da a jiha ɗaya aka kashe sama da mutum 700 a jiha guda, kuma sun sani a wuri daban-daban. Amma ba mu ga cewa gwamnoni sun haɗu sun je sun ce Allah ya kyauta ba, shi ma babban bai ji ba. Amma yanzu kawai saboda an kai hari coci, wata siyasa su can, sai ga mutanen sun tafi gaba ɗaya, mai bada miliyan 50 yana badawa, mai bada 70 yana badawa, mai bada kaza yana badawa, saboda su ne mutane. Mu ba mutane ba ne, mu ba 'ya'ya ba ne, ba haihuwar mu aka yi ba. Muna kallon ku yadda mutanenmu suka yi tsaye akan waɗancan, wallahi su ba sa tsaye akan mu haka, ba su ma damu da mu ba da halin da muke ciki. To ka.